Shiga social media mun kasa su kashi huɗu. Wai mutum ya ce wai in ya je lahira ina zai shiga? Ga ka shiga tun a nan? Kowa ya san da ya buɗe waya ya san inda yake dosa. Ai tun daga nan ka faɗi inda kake. To bari ku ji, kashi huɗu ne masu shiga social media. Kashi na farko, masu shiga don su ga wasanni. Abin da ke kai su social media wasanni. To wasannin zaka iya kasa su kamar haka: kallon fina-finai, ko na India, ko na Hausa, ko na Amurka, ko na China, ko na Nigerian movies ko Hausa movies da sauransu, ko kallon wrestling, ko kallon kokawa, ko kallon bal, ko dambe, duk dai layin wasanni, da su abubuwan barkwanci da ban dariya, duk ka sa su a cikin layin wasanni, da su games da sauransu, duk suna layin wasanni. Duk wannan layi ɗaya ne. Da bal, ai duk na faɗa su, duk suna cikin ɓangaren wasanni. Kun ji kashi nawa kenan? Kashi ɗaya. Amma kun ji inda suke shiga da yawa. Kashi na biyu, masu shiga social media domin kasuwanci. Shi kawai ya shiga ne ɓangaren siye ko ɓangaren siyarwa, yana ta duba me zai siya ko kuma yana duba me zai siyar, ko ya talla ko a tallata masa. Da haka shi abin da ya dame shi, ya shiga ya ga farashin abubuwa, ya ga me za a siya, me za a siyar, me zai siya, wace cuwa-cuwa za a samu kuɗi. Abin da yake kai social media kenan. Wani yadda dabaru za a yi a sayar da data, ko a sayar da kaza, ko a sayar da kaza. Shi business ke kai shi da neman kuɗi. To kowane business ka zuba shi a nan, ɓangare ɗaya kenan. Na uku, masu shiga social media don harkar siyasa. Shi abin da ya kai social media shine dudduba ya ga yaya me aka yi ciki a campaign, wa ake tunanin zai ci zaɓe, wa me ake ciki da aka yi rally a can, ya aka yi aka fito, sababbin waƙoƙi nawa aka yi aka ziga ɗan takara, wa ake zaton zai ci zaɓe, wane ne akan gaba, wane ne a baya, ina aka yi wata lacca, ina aka yi campaign, ina aka zagaya. Labaran siyasa da mulki su suke kai shi cikin social media. In ya ga waɗannan shikenan, sai ya je baccinsa. Na huɗu, masu shiga social media don ilimi. Wannan ka sa su masu ilimi, masu isa'on ilimin addini ne, laccoci, karatuttuka, bincike akan ilimin muka na zamani ko ilimin muka na addini, duk dai abin ilimi gaba ɗaya ka sa su a cikin wannan layin. Wannan su ne kashi huɗu. Duk wanda zai shiga social media, kai ma yanzu da aka faɗa ka san inda ka fi shiga a cikin hudun nan. Ka san abin da ke sa ka zuba data, kuma ka san abin da kake nema. To kaga, to tun daga nan mutum fa yake zaɓa wa kansa layin da zai tsufa a kai ya mutu a kai. Shi sa lokacin muna Hizba, an kawo tsoho yana zina, ko an kawo tsoho kwarto ɗan shekara 70, sai mutane su ta riƙe baki suna mamaki, ya aka haye shekara 70? Ci a'a, wataƙila tun yana ɗan shekara 7 ya fara. Tsufa yayi akan abin, saboda sunnar rayuwa ta nuna abin da kai samartaka a kai, a kansa kake tsufa, kuma akan abin da ka tsufa a kansa kake mutuwa, kuma abin da ka mutu a kansa za a tashe ka. Shi yasa tun nan yanzu ka ɗau layi, in za ka shiga ko ina ka san ina kake shiga, saboda wannan abin shi zai ta maimaituwa a rayuwarka, ya ta maimaituwa har ya zauna. In ya zauna, to a ƙarshen rayuwarka sai ka ga mutum komai, sai ka ga mutum ya tsufa amma yana yin taɓargaza da ɗan shekara 7 ba zai ba. Sai mutane su ta mamakin ya aka yi da wannan shekarun. Ba wai sai da ya tsufan haka ya fara ba, ba a fara abu daga tsufa, sai dai a tsufa ana yi. Ba a fara abu daga tsufa, sai dai a tsufa ana yi. Don aka tsufa ana yi, kai kake ganin tsoho ne, shi ko ya ai sabo yayi, ya ta maimaita abin ne har ya zame masa jiki, har kuma ya tsufa a kai. So sai kaga wani ya ma kasa aikata laifin, amma sai ya haɗa masu laifin yana kallo, yana jin daɗin ana yi. Akwai waɗanda sun guce su laifi, a ba sha'awar, ba jin daɗin, amma sai su haɗa wasu su yi suna kallo. Ma'ana su nemi bidiyon da ake yin abin suna kallo suna jin daɗi. Ga mutum yana kallon bidiyon wasu suna zina. Kaga ai lalacewa kenan, tunda ba kai a ciki. Amma wasu suna yi har sun burge ka, sun tuɓe tsirara, kana kallon su, kuma kana jin daɗi a ranka. To wannan shine inda mutum ya kama kansa layi. To in Qur'ani shine zai mana maganin waɗannan matsalolin. Ya zama kamar yadda na faɗa, azkar ɗin nan guda shida baka wasa da su. Zikirin safe da yamma kariya ne. Zikirin kwanciya da tashi kariya ne. Zikirin shiga ban ɗaki da fitowa kariya ne. Zikirin bayan salloli kariya ne.
Zikirin shiga gida da fita kariya ne. Zikirin shiga masallaci da fitowa kariya ne. Zikirin cin abinci da gamawa kariya ne. To sai ka hada da karatun Alkur'ani kuma. In ba za ka iya ba, to ka dinga saurare. Yanzu kuma sauraren nan baka da uzuri, domin akwai application kuma free applications ga sunan tili, wasu sun yi kyauta sun aje maka, ba kuɗi za ka biya ba. Za ka kwafi Alkur'ani izu 60, wani ma har haɗa maka biyu za a yi, ga tilawa, ga kuma ga sound, ga rubutu, sannan har da gurin da za a sa maka inda za ka iya maimaitawa sau 10 ko sau 5 ko sau 20. Kaga baka da uzuri. Har kuma da masu mai fassara ta Turanci da mai fassara ta Hausa da mai kusan yaren nan na duniya. Har pen aka yanzu na Alkur'ani aka zuba kira'o'i sun fi 60 wani da na gani, da kuma fassarorin yare daban-daban a duniya. Kawai haka za ka yi ka ɗora kan Alkur'ani sai ya kama karatu. Kaga ai baka da uzurin da zaka ce baka da lokacin karatun Qur'ani, amma kana da lokacin da zaka yi awa 6 kana chatting, amma ba za ka iya yin minti 30 da safe, minti 30 da yamma kana ji ko kana karanta ko kana saurare Alkur'ani ba. To zuciya dole ta mutu, tunda dan adam da kuke gani abu uku ne: ar-ruhu wal jasadu wal aqlu. Duk kuma ukun nan suna lalacewa. Gangar jikin mutum tana lalacewa, ruhinsa yana lalacewa, sannan hankalinsa yana lalacewa. To waɗannan ukun su ake son ka dinga ciyar da su. Da me ake ci da hankali? Da Ƙur'ani. Da me ake ciyar da ruhi? Da tsare shi daga abin da ba zai saka mutu ba. Da me ake tsare gangar jiki? Da cin abinci madaidaici wanda ba zai sa maka ciwo ba, ba zai sa maka wato ya halakar da kai ba. Shi yasa sai addinin ma ya zama shi ma layi uku ne: al-islam wal iman wal ihsan. Al-islam da me ake yin sa? Da gangar jiki. Iman da zuciya, ihsan da ruhi. Kuma ƙarƙashin wannan sai aka ce akwai tazkiyatun nafs, qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. To nafs din sai aka ce ta ma ta kasu uku: akwai an-nafsul mutma'inna, akwai an-nafsul lawama, akwai an-nafsul ammara bisu. Ranka za ta iya kasancewa a hali ɗayan uku, ko kuma ta zinga yau ta faɗa can, gobe ta faɗa can, jibi ta faɗa can. Yau ka wayi gari kana da nafsul lawama, sifa ce ta ran, kana zargin kanka, me yasa ba kai kaza, me yasa kuma kai kaza? Wannan alama ce ta imani. Ka ji cewa kai, wallahi wannan satin ban je jam'i ba, dan tara salloli na guda 35 da na yi a satin nan, biyar kaɗai na samu a jam'i, gaskiya na yi asara a satin nan. Sai ka ga cewa za ka gyara. Yanzu fa ba magana wai sallah lokacin ta ya fita ba a yi ba, a'a, maganar jam'i ake tukunna. Jam'in ma kuma raka'a farko, in ka kuma fara samun jam'i, kaga cewa duk satin nan na samu jam'i a salloli 35, sai kuma kaga wacce ce ban samu raka'a farko ba, ba da ni aka kabbara harama, sai da aka tayar na zo. Sai ga kuma ya zaka gyara. Kullum so ake ka gyara ƙara kusanci da Allah, tunda sallah ita ce abin da yafi kusanta mutum ga Allah, to ita kamata fara gyarawa. Na farko, ka dinga yin sallar. Na biyu, ka dinga yin ta a jam'i. Na uku, ka dinga zuwa masallaci kafin liman ya zo. Kamar yadda Sa'id ibn Musayyib yake cewa ya shekara 40 bai rasa kabbara harama ba. Ba fa bai rasa jam'i ba, karama kalla, bai rasa kabbara harama ba. Yana cikin masallaci liman yake zuwa. Wannan Bahaushe da yake cewa riga malam masallaci, ai ba zargi ba ne, yabo ne. In dai an kashi ne da sigar zargi, to akwai gyara. Amma shi Bahaushe yana kashi ne a sigar in kai abin da ba daidai sai ce yayi riga malam masallaci. To riga malam masallaci kuma ake so ka zo kai nafila kafin shi ya iso, kai kai nafila. Karama kalla, ga akwai aiki a jikinmu. To za mu ji yadda suke kasa Alqur'ani. Yace man fatahu hizbuhu min al-layli, wanda karatunsa ya tsere masa na dare. Baka saba karatu kake ko sallah ko zikiri, an fi son ka ɗau wani abu da baka fashi, amma ka ɗauka da yawa. In ka ɗauka da yawa ba za ka ƙara, ka dinga ƙarawa. Kawai misali ka ce wannan shekarar gaba ɗaya kullum kafin na kwanta bacci sai na wa Annabi salati 100, sai na istighfari 100, sai na halala 100, sai na yi raka'a uku. Sai ka shekara guda kana yi, ya zauna. Shekara ta biyu kuma ka ce to yanzu ko bari na yi ƙari, salatin nan da nake yi wanda na ɗora wa kaina nake wa Annabi, bari in ƙara yawansa, istighfarin nan bari in ƙara, halalan nan, sallan nan bari in ƙara yawanta, karatun Qur'ani bari in ƙara yawa. Amma wani yau in ya ji imani ya ziga shi sai ya ce sai na izu 40. To fa ya 40 yau kuma ko aya 40 ba zai gobe ba.
Jibi kuma ko kallon Qur'ani ba zai bugata, kuma sai ya gama da ya ga Qur'ani sai sun kui da kai, suna yar kunya da shi da Alqur'ani, saboda yayi ƙura, an daɗe ba taɓa shi ba. To in ka ɗebo da yawa haka zai faru. To ka dinga ɗiba, shine ma'anar hizb, ka ɗebi kaɗan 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 ya zame maka jiki.